Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda za ku ji azaman azaman ya fito ya faɗa abubuwan da suke ran shi, sannan ya gaskata wani magana, wani magana kuma ya ƙaryata, inda yake cewa akwai waɗansu Kiristan da suke faɗa suna so su musulunta da sauransu. Ya yi maganganu dai da yawa wanda hakan ya jawo hankalin mutane sosai, inda suke ta comment sosai. Sannan an alaƙanta shi da abin da ya faru a Edo, inda yake cewa shi fa a gaskiyar magana abin da aka yi a Edo bai yi daɗi ba, duk da cewa ma musulmai ne, amma shi baya goyon bayan ta'addanci kuma baya goyon bayan a je a kashe waɗansu ko waɗanda ba addininsu ɗaya ba. Hakan da ya faɗa ya jawo hankalin mutane da yawa, da kowa ake ta sa albarkacin bakinsa a comment section. Amma za mu kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku, inda za ku yankewa kanku shari'a. Bari mu kunna muku ku gani.
Sannan kuma akwai wani Christian shi ma wanda ya kira ni daga Jos. Sai ya turo mun wannan posting wanda wani ya yi, ya ce wata mai zuwa da za mu shiga, watan 4, rana ta 7, ya kamata musulman Arewa su afka ma Kristocin Arewa saboda abin da ya faru da 'yan Arewa a jihar Edo. Sai kuma yau da safen nan na ji wannan malamin, wanda ni a wuri na ɗan ta'adda ne, ya fito yana cewa ai sai sun rama, sai sun rama. To ban san da su wane ne zai rama ba, ko zai je Edo ɗin ne ya je ya rama, ko da Kristocin Arewa ne yake so ya rama. Ni ban san me yasa mu 'yan Arewa mu jahilai ne. Mu mutanen Arewa, ni ɗan Arewa ne, ni ɗan jihar Kaduna ne, ciki da waje. So ni ɗan Arewa ne. Ban san abin da ya sa ba mu jahilai ne 'yan Arewa. Abu ya faru a jihar Edo, wai aka ce wai ai munafukai suka canza, wai ai an kashe musulmai. Gaskiya ina yaba ma musulmai wanda suka ce an kashe 'yan Arewa, amma akwai wasu munafukai ba sa ce an kashe 'yan Arewa, sai dai a ce an kashe musulmai, saboda dai a samu a tura ma Krista laifi. Krista ko ɗan Arewa ne, kai su ma ba sa ma kallon Kristocin kudu, su Kristocin Arewa ne, su ne problem ɗinsu. So sai sa ina yaba ma musulmai wanda suka fito suka ce an kashe 'yan Arewa, amma wanda suka kuma suna so ne su tada zaune tsaye a Arewa. An kashe mutum ne, ba addini aka kashe ba. Addini a zuci ne. So an kashe mutum ne, ba addini ba. Ina so ku gane wannan. Kuma a jihar Edo ɗin ba musulmai ne? Na san jihar Edo, na taɓa zuwa jihar Edo, na taɓa wa'azi a wannan garin ma da ake ce mishi Uromi. Na taɓa zuwa garin nan, na yi wa'azi kwana 4. So na san wuraren. Kuma yanki ne wanda take kusa da Auchi, da Uromi da Auchi ba ta da nisa. Yanki ne wanda ake samun musulmai, mutanen Edo. Akwai musulmai da yawa a wurin. In ka ji an ce maka Auchi, akwai wani babban masallaci ma a Auchi. Ba baƙi ba ne, ba 'yan cirani ba ne, 'yan garin ne, 'yan Edon ne suna sallah. Ka gani? To me yasa su musulman Edon ba za su afka ma Kristocin Edo ba, sai mu musulman Arewa, wasu a cikinku munafukai ku tashi wai a afka ma Kristocin Arewa wanda bai ci ba bai sha ba, watan gobe ranar 7 ga wata? Kaga wauta. Ƙila ma in ka duba wanda suka kashe wannan 'yan Arewan, akwai musulmai 'yan Edon ciki. Akwai su da su mutanen kudu fa addini bai dame su ba. Ko kai Bayarabe ne, ko kai Krista ne, ko kai Ibo ne, ko kai mutumin Rivers ne, In su ƙabila ne ya dame su. So ƙila ma akwai musulmai 'yan jihar Edon wanda suka kashe musulmai 'yan Arewa. Abin da nake so ku gane kenan. Amma sai wani ya tashi wai a afka ma Kiristocin Arewa wanda bai ci ba, wanda bai sha ba. Ka gani, bai yi daidai ba. Su mutanen kudu addini bai dame su ba. Ko ba haka ba? So ni a matsayina na pastor, na yi Allah wadai da kisa da aka yi ma 'yan Arewa. Ba na goyon bayan kashe mutum, ko musulmi ne ko Kiristan ne, ba na goyon bayan wannan. Ba ita da kyau, ba ta da kyau. Amma wai a ce wai a ɗau fansa, wani malamin addini ya fito ya ce sai an rama, ai bai yi ba. Kai malamin addini ne, ya kamata ka nuna ma jama'a yanda za mu haɗu a Arewa, yanda za mu samu zaman lafiya da haɗin kai a Arewa. Da'awa daban ne, ni ina da'awa na Krista, ina tubar da musulmai su zama Krista. Akwai kuma yawancin ku kukan ce mu kuma kun samu Krista wanda suka tuba. Kowa ya je ya da'awan shi cikin lafiya. Amma ka tashi ka ce wai a afka ma Kristocin Arewa wata mai zuwa, 7th of April, kaga wannan jahilci ne. So sai ya sa wannan malamin masu kiran wannan muguntan a yi ma Kristocin Arewa, ya kamata jami'an tsaro su inviting ɗinsu, su kira su, wani irin shiri suke yi, don kada mu ɗauka wannan abun fa kamar magana suke yi kawai. Ya taɓa faruwa a 1987, shekaru na 54. So na san tarihin Najeriya iyaka gwargwado. Na san irin abubuwa da ta faru a Najeriya, maganar addini. Kafanchan 1987 ya fara a Kafanchan, amma Krista wanda yake Daura bai ci ba bai sha ba, abin da ya faru a Kafanchan 1987 ya shafi Krista a Daura. To, Miss Nigeria wanda aka yi shi ko 2000 ne ko 2001 ne, Miss Nigeria fa a Abuja ne fa, a Abuja ne, amma ya shafi Krista a Kaduna. Ka gani? Zaɓen Goodluck Jonathan fa wanda aka yi 2017, INEC tana Abuja ne fa, INEC tana Abuja ne, amma Krista a Kaduna, a Bauchi, a ina ne, duk abin ya shafe mu. Kaga bai kamata ba. To mu koma ma Turai, Denmark. Denmark, ina ji ƙasar Denmark ne wanda aka ce wani ya yi cartoon. Denmark ne ko Faransa, wani ya yi cartoon na Annabi Muhammadu. Ba ku je kun afka ma 'yan Faransa ba, sai aka zo aka samu Kristoci na Arewa wanda ba mu ci ba mu sha ba, mu ne aka afka mana. Kaga bai kamata ba. Idan kana kiran yaƙi, in kana kiran yaƙi, don Allah ka je Edo, ka je jihar Edo, ka je ka yi yaƙi, amma ba Kristocin Arewa ba. Ka je Edo, ka je ka yi yaƙi. Kuma na karanta a labaran duniya yau cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi iyakar ƙoƙarinsa har an kama mutane guda 14 wanda suka yi wannan mugun aikin. To me yasa ba za ka kwantar da hankalinka, ka bar ma jami'an tsaro su yi aikinsu, amma sai ka ce wai a zo a afka ma Kristocin Arewa? Kaga bai yi ba. Su 'yan kudu suna haɗa kansu, addini bai dame su ba, bakinsu ɗaya. In ka kashe Bayarabe Krista, ka kashe Bayarabe Musulmai, za ka sun ce an kashe Bayarabe. Idan ka kashe Igbo Krista, ka kashe Igbo Musulmi, za ka ji an ce an kashe Igbo. To me yasa mu a nan in aka kashe ɗan 'yan Arewa, ba za a ce an kashe ɗan Arewa ba, sai a ce an kashe Musulmi? Bai yi ba. Kuma ba addini, in dai addinin Allah ne, wanda zai ce ka je ka kashe mutum. Abin za ku gane kenan. Ba addini, in aka ce addinin Allah ne, wanda zai ce ka je ka kashe mutum. So ku daina wai kuna alaƙa wannan, kuna connecting abin da ya faru a Uromi da Christianity. Christianity ba haka ba ne. Christianity addinin zaman lafiya ne. In ka ga Krista ya kashe mutum, to ta son kanshi ne ya yi. Amma ba addinin Christianity ne ce ma Krista ya je kashe mutum ba. Ba ma wannan. An kashe mana Deborah Samuel. Kun ji mun yi magana?
An kashe Deborah Samuel. Mun yi magana? Ba mu yi magana ba. Jiya aka turo mun sako, wata Krista wanda ake ce mata Georgia, an kama ta shekara 16, an kama ta, aka musulunta da ita dole, kuma aka aure da ta ma wani mai sallah. Kaji mu yi magana? Krista, mu mutane ne masu haƙuri, ko ba haka ba? Mu mutane ne masu bin doka, ba ma ɗaukar doka a hannunmu. In ka ji Krista wai ya tashi wai yana faɗa, to ƙila ko self defense ne. Amma wai mu tashi mu je muna ramuka, ba ma yi. So please, ina kira da mutanen Arewa, da Musulmai da Kristoci, don Allah mu zauna lafiya. Arewa yankinmu ne wanda Allah ta bamu, ko ba haka ba? A ran nan na fito coci satin da ta gabata, sai na ga wani Bahaushe a wheelbarrow, ya ce, "Pastor, don Allah ka ɗan bani naira 500 in je karya azumi." Ko shekaran jiya na aika ma wani musulmi 3,000 ya karya azumi. Na aika ma wani musulmi a Gombe 3,000, ya ce, "Don Allah pastor, ka ɗan aika ma wani abin karya azumi." Musulunci har Yesu ya dawo, Musulunci tana nan. Haka kuma Christianity, har Yesu ya dawo, Christianity tana nan. Haka ma masu bin addinin gargajiya wanda ma ba su yadda da Allah ba ma, har Yesu ya dawo suna nan daren dandam. So ya za mu yi? Dole ne mu yi haƙuri da juna, mu yi haƙuri da juna. So ina son in ja hankalin 'yan Arewa, Kristocin Arewa musamman, don Allah, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Da na gan wannan post ɗin, ni da kaina na tura ma DSS. Ina son gaya muku, da na ga wannan post ɗin, ni da kaina na tura ma DSS, na ce ga wannan post ɗin, ku yi wani abu a kai, ku yi wani abu a kai, because ni ba ƙaramin yaro ba ne. Na san tarihin Arewa, na san tarihin Najeriya, na san irin abun da irin wannan abun za ta jawo. Mu zauna lafiya. Najeriya an sha jini ya yawa, Boko Haram an sha jini, kidnappers an sha jini, sai kuma mu sake shan jini, kuma jinin nan fa a Arewa ne, a Arewa. Bai kamata ba. Idan ka raba Najeriya yau, dole ka ga Krista a Kano. In ka raba Najeriya yau, dole ka ga Krista a Katsina. Haka kuma in ka raba Najeriya yau, dole ka ga Musulmi a Benue, dole ka ga Musulmi a Plateau, dole ka ga Musulmi a Taraba. Haka Allah ya shirya mu a Arewa. Kuma ba wanda zai iya san dalilin abin da ya sa Allah ya sa mu haka muna zama tare. So dole mu zauna tare, mu yi cuɗanya tare. Mu mutanen Arewa ne, mu haɗa kai. Ko Krista ko kai Musulmi ne, mu haɗa kai. Muna da'awanmu, muna da'awanmu. Ba an kira wani, kun kawo wani Baban Chinedu ba, kun ji na yi magana? Ban yi magana ba, saboda ni pastor ne. Ba zan je ina da comedian wanda yake wasan gargajiya ba, a'a, ba a shekaru ma na girme shi, ko a sanin addini na fi shi. So ba zan je ina jaye-jaye da comedian ba. Ni da ansa da zan bashi na bashi, kuma ya ƙare kenan. Da'awa kenan, ba zagi, a yi cikin zaman lafiya. Kullum ba wanda sai kaga Musulmi ko ɗaya ko biyu ya turo mun sako WhatsApp, "Reverend Azaman, ka musulunta, Musulunci shine hanya." Ni kuma nikan tura musu ma har in je in post, ni ma in ce Yesu ne kaɗai hanya. Ka gani? In ka ga na yi post na ce Yesu ne kaɗai hanya, ni ma akwai wani musulmin da ya turo mun, ya ce mun, "Azaman, ka musulunta, ai Musulunci ita ce." So don Allah mu zauna lafiya. Mu Kristocin Arewa ba mu nufe ku da wani mugunta ba. Gaskiya nake son gaya muku, ni pastor ne, ba ma wani mugun shiri ma Musulman Arewa, ba mu da wannan. Muna zama tare, muna cuɗanya tare, gaskiya. Kuma ina son yaba ma Musulmai wanda suke kira na suna ce don Allah Musulman nan masu zagin mu, suna kiran mu arna, kafirai, mu manta da su. Su ma ba su raga musu ba. Mu zauna lafiya. Arewa wuri ne da Allah ya ba mu. Dole ne mu zauna tare. Dole ne mu zauna tare. A yi haƙuri da juna.
Na gode muku, sannu, na gode. Mu kwantar da hankalinmu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu, gwamnatin Najeriya suna wani abu akan wannan abun, yanda za a kama wanda suka yi wannan mugun abun. Kuma an ce ma an kama guda 14 already. Ka gani? Sai ya sa kuma ina son ja kunnen gwamnatin Najeriya. Kun ga lokacin da aka kashe Deborah Samuel, ba wanda aka kama. Wanda suka kashe ta suna nan suna yawonsu. Sai sa irin wannan abun na faruwa. Idan abu ya faru, gwamnati ba su ɗauka mataki ba, zai sake faruwa. Kaga Deborah Samuel da aka kashe ta, da ce an kama wanda suka yi wannan abun. Akwai wata mata tana wa'azi a Abuja, na manta sunan matan, Bayarabiya. Ita ma haka aka ga gawanta da safe a Abuja. Pastor Muhammad Muhammad na aka tsaga mishi kai a Abuja. Evangelist Muhammad Bello, Allah ne ya kiyaye, sati 2 da suka gabata, shi ma kaɗan da sun hallaka shi a Kaduna. Kaga irin wannan abun na faruwa, gwamnati ba a komai, sai sa abun na ƙara faruwa. Da ce wanda suka kashe wannan matan a Abuja an kama su, an ɗora musu hukunci. Da ce wanda suka kashe Deborah Samuel an kama su, an ɗora musu hukunci, da abin da ya faru a Auchi da bata faru ba. Ban ce wai 'yan Auchi sun rama ba ne, a'a, ba wai sun rama ba ne, na yi condemning ɗin shi, ba wai sun rama ba ne. Amma ya kamata in muka gan evil, in muka gan ayyukan shaiɗan, ko Kirista ne ko Musulmi ne, mu tashi. Don wannan aikin shaiɗan ne. In muka gan aikin shaiɗan, ko Kirista ne ko Musulmi ne aka yi mishi, mu tashi mu condemning ɗin shi. Ita ne mafita. Amma idan ta samu Musulmi, mutum ya yi shiru. Ta samu Kirista, saboda kai kana Musulmi ka yi shiru, ba adalci a nan. Bari Allah ya albarkace mu a Najeriya. Bari kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Kuma irin wannan malaman, shi wannan malamin Sani, sunan shi Sani ne nake ji, wanda yake ce a je a rama. Bari kuma Allah ya shirye shi a cikin sunan Yesu.
Da fatan dai kun ji abin da shi wato Azaman Azaman ya faɗa. To, ina tunanin za ku yanke wa kanku shari'a, in ma Musulmi in ma Kiristan. Fatanmu dai Allah ya ci gaba da ba wa ƙasarmu zaman lafiya. Allah ya ƙara ba mu shugabanni na gari. Duk wanda yake da niyyar tarwatsa mana ƙasa, yake ƙoƙarin raba mu kanmu, 'yan arewa da kudu, Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya tarwatsa aniyarsa alfarmar wannan wata ta Ramadana. Duk kuma wanda yake ƙoƙarin ganin ƙasa ta ci gaba, Allah ya ba shi sa'a ya dafa masa albarkacin wannan wata, wata mai girma, watan Ramadana. In mutum Kiristan ne yana ƙoƙarin ya shiryu, Allah ya shirya sa. Idan kuma ɓatan yake so, Allah ya ƙara dulmiyar da shi. Idan kuma Musulmi ne, Allah ya ƙara shirya mu shirin addinin Musulunci. Allah kuma ya ba ku ikon sharing na wannan bidiyon. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa kamar haka.